Wannan na randa ba ɗin ba. Da shekara 30 da ya wuce a baya, ai duk wanda ya san wa'azin Izala ba har yana tutiya ba, yana cewa wasu suka kawo sunna. To a iska wai talaka ya girma sarki. Ka batta. Ai ba farkon ba, ƙarshen. Sai ya zo ya ce hadisan manzan Allah ƙarya ne, kuma saboda ya rena wa mutane wa in an jama kuma sai ka ji an kwaɗa kiran sallah a masallacin, har ma a zo ana bubbuɗa, ana a daidaita sahu da iqama, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma in za ka zo yanzu ka bashi aljanna da makullinta, ka ce dai Ƙur'ani, ka ce ka yarda da shi, sura 114, da Allah nuna mana inda kiran sallar nan. Amma saboda ya rena mutane, wai sai ya zo sai ya ce wai bai yarda da hadisin manzon Allah ba, duka ƙarya ne. Ba gashi nan ba? Eh, ai ba farkon bawa. Yanzu lokacin da ya zame ya zo ya shiga wannan da Allah ya ɗibi wasu ko bai ɗiba ba? Ya ɗiba. To da zaran malami ya darje, to yana da wahala in a ba ga nan kusa kusa ba, Muhammad Yusuf. Eh, ku kun san fitinar da ta ci, akwai wanda kun san su mahaddata Qur'ani ne, amma da yake ya zame sai ya ɗibo wasu aka yi mai aka gangare. Eh, kuma wasu wallahi an gangare har lahira an tafi, ba dawo ba, an gangare. To shine zallatal alimi, malami ya samu zalla ya zame. Shi yasa daga cikin addu'ar da za ku dinga ga duk malamin da kuke zata masa alheri, ku dinga roƙon masa Allah sabati, tabbata. Yawwa, saboda haka wallahi da ya zame ba zai zame shi kaɗai ba, sai ya ce a cin wasu an yi gaba. Saboda haka in wuce haka za a danna ai ina ai wutan sai da hali. Sannan wajidalil munafiki, da kuma jayayyar munafiki, bil kitabi, da littafin Allah, wa hukumul a'immati almudillina, sannan sai hukuncin shugabanni waɗanda suke batattu. Wannan Musnadul Bazzar kamilan a mufa hadis ya zo cikin wannan hadisin. Bari mu tsaya na ƙarshe, alhadithu thani ashara, an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce innaha sayati ala nasi sanawa sinuna khadda'a, za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Yusaddaqu fiha al-kadhibu, maƙaryaci yayi magana a ce gaskiya ya faɗa, wa yukaddabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya ya faɗa a ce maƙaryaci ne. Ba mun zo ba yanzu? Mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake, maƙaryaci kuma ya faɗa a cewa yanzu kwanaki Gudaji Kazaure ba ana ji ana kallo ba, aka yi kusan haukacewa, har sai da ya zo yana kiran alert na kuɗi, wai kana jin dididim dim dim, yana ɗauko rigiman nan, aka fahimci zai kawo wani abu, sai aka je aka ƙirƙiro rikicin cash policy. Tun da 'yan ƙasa suka ruɗe aka tafi, kowa yana neman cash. Daga nan aka ce to zai tsaya yana ta wani Gudaji Kazaure ana neman cash money, wake ta tashi fa aka yi ba aka gama rigiman, 'yan ƙasa sun tafi neman cash policy, cash money ko ba lokacin ba ne sai ga mutum ya kwana ATM. Eh, ba haka aka yi ba? Eh, ƙiri-ƙiri mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake, maƙaryaci ya faɗa magana a ce da gaske ne. Gashi mun zo. Sannan wayi uta mana fi halka'inu, mutumin da yake maha'inci ya amince mai. Da Allah ka kalli duk wanda aka ɗauki mukamai aka ba su. Yanzu ba ana maganar cikin waɗanda aka naɗa mukamai ba, kaso 10 daga ciki an ce kusan kaso 7 duk suna da rigingimu a EFCC kafin wannan lokacin. Eh, ba haka aka yi ba? Kai dai kawai ko da awa kake yi, ka ɗan dinga cizawa kana hurawa kana bi a hankali, don akwai wanda sun riga sun ranke tsammani cewa wallahi ƙasar nan ba za ta gyara ba. Mu kuma mu ɗeba tsammani ba, ko ta gyara a hannunmu ko dai bayan ba mu, amma sunnar Allah tana da iyaka a doron ƙasa. Kowane irin abu yana dawa hukuncin da Allah ke kaɗai ne ba shi da ƙarshe. Wannan kenan. Wa yukhawwu fiha al-aminu, mutumin da yake amintacce kuma ai ta tsoratar da shi. Yau kuma aikata aka baka, da an gane kana ƙoƙarin sai an yi gaskiya a wurin, to waɗanda suke ba sa son sai an yi gaskiya da abun suke azurta, to ka shiga uku. Kullum mitin za su yi ta da kai, ya za a yi a kawo ƙarshen rayuwa don ka zama musu matsala, za ka tare cin su dawa. Shi yasa jiya na sha hankali na ce ba ɓangare ɗaya kaɗai yan bindigan nan kuɗin za a yi ta magana a kansu ba. Wanda suka taru suka zama maɓannatan fa suna da yawa fa. Akwai yan bindigan kansu.
To su ake kai musu makamai, su ake siyan musu da bullet, su ake ba su information daga cikin gari in za su kai hari. Kaga duka wayannan ɓangarorin da suka taru maɓannata ne ko? Kuma in wayannan ɓangarorin ba su haɗu ba su kaɗai, wallahi ba za su yin aikin ba. Dole sai an haɗu sannan aikin zai yi. Wayan tafi fi har ruwaibida, ruwaibida za su yi ta magana. Ƙila aka ce wama ruwaibidatu? Ƙala, sai ce as-safihu. Za ka ga mutumin da yake wawa ya takallamu fi amril amma, al'amarin da yake na gama gari wanda yake da muhimmanci, wawa sakare wanda bai ma san me ake yi ma, shi zai minki ya ce zai muku bayani. To Allah ya kiyaye. Wannan shine, ana nuna mun lokaci yayi, bari mu tsaya a nan. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.